Mu arewacin Najeriya ba wanda muka yarda da shi, ba wanda muke so, ba wanda muka gamsu da salon shugabanci shi da jagoranci shi sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ba ma tsoron kowa a siyasa, ba ma shakkun kowa a siyasa. Dukkan wanda ya ce mu kule, za mu ce mu cas. Al'umma suna tare da mu, al'umma sun gamsu da mu, al'umma sun aminta da mu, sun ga irin alkhairan da muke kawo musu a ƙasar nan, sun ga irin alkhairan da jam'iyyar APC take kawo musu a ƙasar nan, sun ga irin taimako da gwamnatin Malam Dikko Umar take cinye shi a jihar Katsina. To kana tunani sai wani ɗan tikin ɗan siyasa wanda bai amfana mu kowa, bai amfana mu jiya, bai amfana mu shekaran jiya ba, bai amfana mu ba, sai rugo da gudu ya horin gemu shi zo ce a ɗauki mutane su ɗauki wanda su bashi. A koda yaushe muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya yadda koda yaushe yake ba ma jami'ar APC a rinjaye da gudun wurin ganin cewa ta haɗa komai kuma an samu damar yin komai. Ba don wani abu ba, a Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ɗan siyasa ne grassroots, ɗan siyasa ne wanda ya san darajar 'yan siyasa, ɗan siyasa ne wanda ya buga gima ɗin shi a siyasance. A don haka babu da hafi kuma babu da shakka, ba mu shakku cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu insha Allah 2027 shine shugaban ƙasar da zai lashe zaɓe a karo na biyu, tare da mai girma gwamnan Dikko Umar da gwamnan jihar Katsina, shi ma zai sake lashe zaɓe a karo na biyu insha Allah. Ba don wani abu ba, al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Katsina aƙilai ne ma'abota hankali, mutane ne waɗanda idan aka masu abin alkhairi sukan ƙoƙarin ganin cewa za a saka alkhairi. A Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shimfiɗa alhairai a ƙasar nan, ya shimfiɗa ayyukan kirki, ya shimfiɗa aika na a zo a gani tun daga ƙasa, matakin ƙasa, arewacin Najeriya da muka mu jihar Katsina. Idan ka ɗauka shi kan shi mai girma gwamnan mu Malam Dikko Umar Radda, ayyukan alkhairin da yake ta yi ba dare ba rana, birni da karkara, lungu da saƙo, abubuwa ne wanda dole a yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya akan shi da samun shi a matsayin shugaba jagora. Ba da wani abu ya ba mara kunya, kuma dukkanin mutanen da suke tunanin ba zai iya ba, zai iya ba, ba don wani abu ba saboda hasada da ƙiyayya da ke tsakanin shi da su, Allah ya karanta su, Allah ya ba shi dama, Allah ya ba shi courage, Allah ya ba shi ya courage din shi, ya samu ya yi delivery kuma duk abin da ake buƙata ya yi.
Amma akwai masu zargin cewa kamar jam'iyyar nan taku ta APC, suna zargin cewa ita ce ta kakaba ma wasu da suke cewa kamar suna fama da talauci a Najeriya, kamar wannan jam'iyya taku ta APC ce ta kakaba musu wannan talaucin.
Malam Abdullahi, dukkan mutanen da aka ce suna adawa ko kuma suna hasada, akwai wata magana da wannan special advisor yayi a kan mai ba shugaban kasa shawara akan harkar siyasa yayi a Ibrahim Masari, cewa a jihar Katsina mu ba mu da yan adawa sai yan hasada. Wannan magana gaskiya magana shi take kuma babu jayayya akan ta. Ba dan wani abu ba, in dai mutum yana kishin al'umma, in dai mutum yana siyasa ne dan al'umma, dan ya ga cewa ya inganta rayuwar al'umma, to a kamar mu jihar mu a Katsina ce zai adawa da gwamnatin mu ta Malam Dikko Umar Radda, to wanda ya tabbatar da cewa ba al'umma yake ƙauna ba, al'umma ne yake so ya shiga cikin masifa, sun tagayyara, sun hada cikin ibtila'i irin na siyasa, sun hada cikin taskaro irin na siyasa. To shine za ka gana masa ƙoƙarin ya za a canza Malam Dikko Umar Radda. Amma al'umma jihar Katsina, ina baka assurance cewa mu da muke shiga lungu, sako, karkara da birane, mun san irin maganganun da al'umma suke faɗi akan gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, mun san abin da 'yan kasuwa suke faɗi, mun san abin da malamai suke faɗi, mun san abin da matasa suke faɗi, mun san abin da mata suke faɗi, mun san abin da attajirai suke faɗi. So don haka dukkanin wani mutum akili, mutum mai hankali, mutum mai lissahi na rayuwa, mutum mai lissahi a siyasa, za ga cewa yana cikin jami'ar APC, yana tare da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Ba don wani abu ba, don cewa ya za a iya kama domin a gina jihar Katsina. A mu da muka yi a ƙananan hukumomin da muka fuskanci matsalolin tsaro, mun san irin contribution ɗin da gwamnatin Malam Dikko Umar ta ba da, mun san irin jin daɗin da muke yi yanzu, mun san irin kamar yanzu ni ƙaramar hukuma ta Jibiya, a wannan satin muka je muka yi taron addu'a na cika shekara ɗaya car da samun zaman lafiya wanda kowace naka ba kashe ba da sunan matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Jibiya. Yanzu mu irin wannan al'ummomin wanda muke da hankali, muka ga bala'i kala kala, Allah ya kawo mu mafita sakamakon zuwan wannan bawan Allah a Malam Dikko Umar Radda. Kana tunani akwai wani a wanda zai zo a mu karamar kuma Jibiya mai ce na so a ɗauki ta jam'iyya a je a wata hidima wata baraɗar jam'iyya can a siyasance? Babu shi. Ba don wani abu ba, ai mu mun ga reality, mun ga canji, mun ga alkhairi, mun ga ci gaba, mun ga taimako, mun ga alkhairai kala kala a gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Mu al'umma karamar kuma Jibiya, idan ka ɗauko a jihar Katsina, a sauran sassoshi wanda muke da su, kowa ga irin yadda muke nuna cewa mun yarda da Malam Dikko Umar Radda. Ba don wani abu cewa shine yanda yake sa al'umma, ya damu da damuwarsu, yake ƙoƙarin kullum inganta rayuwarsu, yake kama ayyukan ci gaba, yake hana kanshi bacci, yake hana ma iyalin shi lokaci domin ganin cewa kawo alkhairai a jihar Katsina. Shi yasa kake ji dukkanin inda dan jihar Katsina ya gitta.
Za ga cewa tsakanin shi da gwamnatin Malam Dikko Umar da sai addu'a, yana mata fatan alheri, yana mata fatan gamawa lafiya, yana mata fatan samun karo na biyu, yana mata fatan Ubangiji Allah ka riƙe hannun Malam Dikko Umar da, domin mun gane cewa al'umma su ne gaban shi, mun gane cewa al'umma su ne yake so ya kawo ma ci gaba, mun gane cewa al'umma su ne abubuwan da ya sa a gaba yake so ya za a yi ga cewa kullum ya hidda asihi daga wuta.
Akwai wasu zarge-zarge da aka yi a lokacin da kuka yi babban taro a ainihin jihar Katsina, inda ainihin kuka bayyana goyon bayan ku ga sake takarar shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma Dikko Radda. An yi zargin cewa kamar kowace ƙaramar hukuma an cire kuɗi wajen naira miliyan 20 da wani abu haka. Har yanzu kuma ba a ji wani jami'in gwamnati ya hito ya musanta wannan zargi ba. Shin da gaske ne an cire waɗannan kuɗaɗen?
To yanzu tsakani da Allah kai Malam Abdullahi, yanzu kawai sai jami'in gwamnati ya zo saboda irin wannan tambaɗaɗɗun maganganun, ya zo na ɓata lokacin shi, ya zo rinka san airtime a gidan rediyo na zuwa yana wani bayani akan su. Idan ma ce an ciro miliyan ɗari ɗari an zo an yi taron siyasa. Mu dai abin da muke so, al'ummar jihar Katsina da Malam Dikko Umar da an sa ita ce i mun gamsu, mun yarda da su, kuma mu muka zo muka tarika, muka tara mabiya, aka zo muka endorse din wani bayan Allah a matsayin yan takarkar da shi shugaban kasa a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban kasa karo na biyu, da shi kanshi Malam Dikko Umar da a matsayin gwamna karo na biyu, saboda mu mun ga canji, mun ga alkhairi, kuma mun ga yadda al'umma suka rinka rugogo ne wurin ya za a tsoron Allah wurin taron nan su damu dama su shaida wannan endorsement da za a yi, gidan endorsement da muka yi. To kaga wannan zo rinka ba labarin wai an cire kaza, an cire kaza, an cire kaza, wato rashin mulki masifa ne. Allah ka kiyaye mu da wannan bala'i irin na siyasa, irin wanda shahi wannan ban Allah. Duk wanda aka ce ya saba cin banza a siyasance, ya saba cin banza a gwamnati, yau an waye ga cewa ta zo musu su zo su rinka faɗin maganganu suna tarika irin na siyasa wanda a mai hankali ma ba zai iya su ba. Taron da aka yi dan dima shine za a kare a Huntuwa, shine za a kare a Musa, shine za a yi Matazu, shine za a yi Jibiya, shine za a yi a Daura. Wannan da san mutanen da aka tara a Musa su ne za a tara su a Jibiya. Da haka mutane kala ɗaya ne ake tarika su a cikin shago. Da haka nake ga ma al'umma cewa, kuma al'umma sun sani cewa wai hidima, billahi la ilaha illa huwa, al'umma jihar Katsina ba su tare da wani mutane, kuma ba su da su ba, kuma ba su ba manta su, saboda sun cewa maciya amana ne. An ba su dama a different occasions, an ga irin cin amana da suka tauka, an ga yadda suka lalata dukiyar jihar Katsina, an ga yadda wasu su ma an ba su manya-manyan mukamai su riƙe a ƙasar nan ɓangaren tsaro. So kaga mu da muke da tarihi, muka san irin abubuwan da suka faru a baya, kuma muka yi jiran dukkanin wanda zai ce mu kulli za mu ce mu ci a siyasa, ba da wani abu ba, ba ma tsoron kowa a siyasa, ba ma shakun kowa a siyasa. Dukkanin wanda ya ce mu kule za mu ce mu cas. Al'umma suna tare da mu, al'umma sun gamsu da mu, al'umma sun aminta da mu, sun ga irin alkhairan da muke kawo musu a ƙasar nan, sun ga irin alkhairan da jam'iyyar APC take kawo musu a ƙasar nan, sun ga irin taimako da gwamnatin Malam Dikko Umar take cikin shi a jihar Katsina. To kana tunani sai wani dan tikin dan siyasa wanda bai amfana mu kowa, bai amfana mu jiya, bai amfana mu shekaran jiya ba, bai amfana mu ba, sai rugo da gudu ya tafi wani gemu shi zo ce a ɗauki mutane su ɗauki wanda su bashi. To an gaya masa cewa al'ummar jihar Katsina mahaukata ne, an gaya masa cewa al'ummar jihar Katsina ba su da tunani, an gaya masa cewa al'ummar jihar Katsina ba su da hangen nesa, an gaya masa cewa al'ummar jihar Katsina ba su tuntuntuni. Ka san su matsalar da aka samu yan adawa, Malam Abdullahi, suna ta ƙoƙarin ya za a yi kar Allah ya kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya ne, kar Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Katsina. A nasu tunanin, a nasu ignorance nan shine idan wannan rashin zaman lafiya ya ci gaba da a faruwa a jihar Katsina, shine zai ba su dama a zaɓe su. To don haka su suna ganin cewa ƙara al'umma su ga cikin bala'i, a rin kashe rayuka, ana wasa da tunanin mutane domin su su ji sanin kamfenin da wannan matsalar tsaro. Saboda Allah yana su tare gwamnatin Malam Dikko Umar da Allah yana goyon bayan gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Allah ya kareta su, Allah ya rinka mu zaman lafiya a jihar Katsina. Dan haka kaga cewa kullun sai rasa mata ina za su yi atakin wani gwamnati ta mai albarka. Ba don wani abu ba, al'ummar jihar Katsina sun ga irin alkhairan da muke yi a jihar Katsina, sun ga irin alkhairan da Malam Dikko Umar yake shinkidawa, sun ga irin taimakon da ake ma al'umma. Shi yasa ga cewa su al'ummar jihar Katsina kullum a da su cewa suke, ya Allah subhanahu wataala, Allah ka zama jin Malam Dikko Umar, Allah ka zama ganin shi, Allah ka zama tunanin shi, Allah ka zama hangen nishin shi, Allah ka zama jin shi, Allah ka zama hangen nesa shi, Allah ka zama mafarkin shi, Allah ka zama aikin shi. Shi yasa ga cewa billahi la ilaha illa huwa, ƙarya kuke ma hasara, ba za ku ƙarshen Malam Dikko Umar ba. Ba dan wani abu, Malam Dikko Umar ya riga ku ya ce Allah, Malam Dikko Umar in ya samu Allah ne, in ya rasa Allah. Babu ka da wani ɗan siyasa a jihar Katsina wanda ya da addu'a kuma yi imani da Allah yake addu'a kan Malam Dikko Umar da, billahi la ilaha illa huwa. Ba dan wani ba, Malam Dikko Umar da ya nutsu cewa Allah shi ke yi, kuma idan ka nemi wurin Allah zai baka. Amma wasu tabaradu su rinka wasu tarika irin na siyasa na tambadewa wanda frustration ne da depression da rikidewa da kidimewa a siyasance, suna cewa wai a je ai kaza. To ku ce a je ai kaza, kowa zaɓe ku, da wa zaɓe ku za ku mutane umarni? Ku rinka cewa sai ai kaza, kowa zaɓe ku, huɗu ma zaɓe ku, ba wanda ya zaɓe ku, mutane ba su da ku, ba za su ba ku amana ba. Ku rinka cewa da sai an zaɓe ku, to a wani dalili za ku ce sai an zaɓe ku?
Mutane ba su yarda da ku ba, sun ƙi yarda da ku, sai ku ce sai kun ba da shawara an ɗauka. To don mene za a ɗauki? Wa zaɓe ka? Kai ba ɗan majalisar jiha ba, kai ba chairman na ƙaramar hukuma ba, kai ba ɗan majalisar tarayya ba, kai ba santa ba. To don haka mu muna ƙara kira ga al'ummar jihar Katsina, yanda suke taya gwamnatin Malam Dikko Umar Radda da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da addu'a, to kar su gajiya, su ci gaba da addu'a. Kuma muna ganin tasirin addu'a a jihar Katsina, muna ganin tasirin addu'a a Najeriya. Shi yasa kaga Allah na ta ƙara haɗa kan jami'ar APC, gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi ne, jam'iyyun adawa suna tabarwa, suna turuwa, suna dawowa da jami'ar APC, saboda Allah yana tare da jami'ar APC, Allah yana goyon bayan jami'ar APC, Allah yana son jami'ar APC ta ci gaba mulki a Najeriya, Allah yana son jami'ar APC ta ci gaba tallafa ma talakawan Najeriya, Allah yana son jami'ar APC ta ci gaba agazawa da kawo ayyukan alkhairi a Najeriya da ma jihar Katsina baki ɗaya. So don haka mutane a masu yin wannan adawoyi suna haɗaka, wasu an ba su dama in wurin an ga irin cin amana da suke, wasu an ɗauki dama an ba su, an ga irin cin amana da suka yi, suka fasata, suka zo suka yi ganging up, suna so da sha'awar sun kare gwamnati. To a haka za ku kare gwamnati? Mutanen ba a son ku, ba a yarda da ku ba, ba za a iya ba ku dama ba. Ku je ku yi ta kanku mana. Dukkanin wanda yake yin hushi da wanda Allah ke so, billahi la ilaha illa huwa, ya shiga tashin hankali a siyasa, ya shiga cikin masifa a siyasa. A mu arewacin Najeriya ba wanda muka yarda da shi, ba wanda muke so, ba wanda muka gamsu da salon shugabanci shi da jagoranci shi sai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tare da mataimakin shi Kashim Shettima. Saboda Kashim Shettima da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, dukkanin wani ɗan siyasar da ya ce zai raba su a jam'iyyar APC, to maƙiyin jam'iyyar APC ne, kuma so yake APC ta faɗi. Da haka dukkan wanda ya ce zai raba Kashim da Tinubu a wannan ticket na 2027, wallahi so yake kare ma jam'iyyar APC. Kuma kowaye shirye ke za mu yaƙe shi mu a jam'iyyance, shirye muke za mu yaƙe shi a siyasance, ba don wani abu ba, so yake kada mu jam'iyya. Kashim Shettima dan albarka ne, mutumin kirki ne, dan manyan mutane ne, dan dattawa ne, malami ne wanda ya san malinta, mutumin ne wanda ya san darajar mutane, mutum ne wanda yake ƙaunar masoyina, yake ƙaunar masoyin Malam Dikko Umar da. Da haka shirye muke mu ba da kowace irin gudunmuwa domin ganin cewa tikitan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima ya ƙara kuma a zaɓen 2027. Don haka muna ma al'umma fatan alkhairi, kuma a madadin malam gwamnati Malam Dikko Umar Da, muna ƙara jajintawa da mutane suke rasa rayukan shi, dukiyoyinsu wurin fama da wannan matsalar tsaro. Amma sani cewa gwamnatin Malam Dikko Umar Da a koda yaushe shirye take, kuma tana ƙoƙarin wurin ganin cewa an samu tsaro a jihar Katsina, ganin cewa an samu tsaro a karkara da birane na jihar Katsina. Ba don wani abu ba, shine mun zo mun iske lokacin da muka ashi mulki gwamnatin nan, mun iske local government 24 ana fama da insecurity. Amma yanzu dukkanin abun nan Allah ya kama mafita, Allah ya kama ɗauki. Sai sari ka noƙe da ake yi irin na ta'addanci, sai sari ka noƙe wanda ake irin na harkar insecurity wata ke faruwa. So amma mun sani cewa ɓanna ke zuwa rana ɗaya, gyara da masu ya ɗauki lokaci. Irin addu'ar da mutane suke ma gwamnatin nan, shi yasa ga cewa Allah ya kama ɗauki, yana kama mafita, yana kawo mu a agaji. A al'ummar jihar Katsina suna godiya a madadin Malam Dikko Umar da yanda yake taimakon su, yake agaza musu, yake gyara birane, yake mai da Katsina kamar Abuja, yanda yake ƙoƙarin ya za a yi gyara ƙauyukan mu, ya za a yi taimaki matasan mu, ya za a yi taimaki 'yan kasuwan mu, ya za a yi taimaki malaman mu, ya za a yi taimaki manoman mu. Don haka gaba dai gaba dai Malam Dikko Umar, inda kake ƙoƙarin kyautata ma al'ummar jihar Katsina, ba za mu gajiya da maka addu'a ba, kuma muna maka fatan alkhairi, muna ma jihar Katsina fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka shirya maka zuri'arka, Allah ka tsare maka mutuncinka, Allah ya ƙara haɗa maka kan zuri'arka, Allah ya sa albarka a zuri'arka ko bayan baka mulki.